ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. Muna yi wa Allah godiya, Ubangiji mai rahma mai gafara, muna roƙon Allah da ya gafarta mana. Muna salati ga annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata gare sa da halayensa da sahabansa da duk wanda ya bi tafarkinsa zuwa ranar kiyama. Darasinmu na yau, malai ce babun fi tauba. Wannan babi shine babi na biyu a cikin Riyadus Salihin. Malam na ce mana babun fi tauba. Suna karantar da mu, malamai suna cewa abinda ake cewa at-tauba shine ar-ruju min ma'siyati llahi ila ta'atihi. Yani mutum ya bar sabon Allah ya dawo mai ma Allah ta'a da biyayya da kyautatawa. Wannan shine tauba. To kuma mafi muhimmancin tauba, tauba ko tuba nau'i nau'i ne. Mafi muhimmancin tauba shine mutum arne ya tuba daga kafurci zuwa ga imani. Wannan shine tuba mai muhimmanci, ya fi daraja, ita tuban da ta fi daraja, muhimmancinta na sama-sama, ita ce arne ya musulunta, arne ya bar son zuciyarsa ya bi Allah, ya tuba daga kafurci zuwa ga imani. Nau'in tuba na biyu shine musulmi ya yi tuba daga manya-manyan laifuka zuwa ga mikuwa, zuwa ga ya daidaita, ya daina yin su. Yana sata, yana zina, yana rikici, yana rashin biyayya ma iyayensa, to she ya dawo daga waɗannan ayyuka waɗanda Allah baya so. Mutumi ne yana aikin sihiri, ya bar sha'anin sihiri ya dawo ma Allah madauki sarki. Tuba daga manya-manyan zunubai zuwa ga yi ma Allah ta'a. Nau'in tuba na uku shine tuba daga ƙananan laifuffuka waɗanda suke idan sun taru za su hallakar da mutum. Mutum ya tuba daga ƙananan zunubai, musulmi ya tuba daga ƙananan zunubai. Wato da haka ana so musulmi ya tuba daga kowane zunubi, da ƙaramin zunubi da babban zunubi. Mutum ya dawo ma Allah, musulmi ya dawo ma Allah madauki sarki. Malam ya ce, qala ulama, malamai sun ce, at-taubatu wajibatun min kulli dhanb. Tuba wajibi ne daga kowane zunubi. Fa in kanat al-ma'siyatu bayna al-'abdi wa bayna Allah ta'ala, idan sabon zunubin ya kasance a tsakanin bawa ne da ubangijinsa, wani dan adam bai da alaka da wannan zunubi, shi dai bawan Allah a tsakaninsa da ubangijinsa. To idan zunubi ya kasance haka nan, malai ce wala ta ta'allaku bi haqqi adami, ce laifin nan bai da alaka, zunubin nan, sabon nan bai da alaka da hakkin dan adam. To malai ce falaha thalathatu shurut. Wannan nau'in sabon Allah, in mutum zai tuba daga barinsa ya koma ga Allah, yana da sharuta guda uku. Ya kamata waɗannan sharuta a same su sun cika, sannan tuba ta kasance karbabban tuba da izinin Allah. Muna maimaitawa, laifi tsakanin dan adam da ubangijinsa, wani dan adam bai da alaka da laifin, shi da tsakaninka da Allah madauki sarki, shi za ka tuba. Kana buƙatar sharuta guda uku, ka cika sharutan nan guda uku, sannan a karɓa maka tubanka insha Allah. Sharati na farko, malai ce ahaduha an yuqli'a anil ma'siya, imana ya fita daga cikin zunubin. Na'am, ya kasance bai kara maimaita batun zunubin nan, imana ya bar sha'anin zunubin nan.
Bi ma'ana ya fita cikin, ya daina yin su. Wannan zunubin nan, idan Allah ya taimake shi ya tuba ya kare, kada ya kuma koro ma wani. Wanda bai ji ba, wanda bai da labari ya taba aikata wannan laifi, kada ya koro masa. Iqla'a kenan, ka fita ciki, bi ma'ana ka daina yi daga ran da kai niyyar tuba, kuma baka koro ma kowa. Allah baya so mutum ya tuba ya kare shi yana koro ma mutane laifin da ya taba yi. Kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al'ummata dukkansu za su tsira a gaban Allah, fashe da masu bayyanar da laifinsu ko da bayan sun tuba. Kuma daga cikin bayyanar da laifi shine mutum ya yi zunubi, ya yi laifi a tsakaninsa da Allah a boye, ba sani ba, shi ya zo yana koro ma mutane. Ko kuwa mutum ya aikata laifi daga baya ya tuba ya daina yi, amma yanzu yana koro ma yara cewa abin da kuke yin nan da mu ke yi, hal mun fi ku iya wannan laifi. Kisa an yuqli'a anil ma'siya kenan. Na biyu, sharati na biyu, malai ce wa thani an yandama ala fi'liha, ya kasance yana mai da ya sani akan aikata wannan zunubi, akan aikata wannan laifi, yana zargin kansa da kansa cewa ya aikata wannan laifi. Bi ma'ana ya zargi kansa, ya yi da ya sani akan wannan laifi cewa ya taba aikata shi. Domin duk wanda ke zargin kansa cewa da bai kamata a ce na aikata wannan laifi ba, to ashe manansa ba zai dawo da yi ba. Kuma amfanin tuban shine mutum ka tuba baka dawo ba. Amma idan mutum ya tuba ya sake dawowa, ya tuba ya sake dawowa, kaman izgili kenan yake ma Allah madauki sarki. Kuma Allah madauki sarki ya fi karfi da a yi masa izgili subhanahu wa ta'ala. Sharati na uku ji malam, wa thalis an ya'zima alla ya'uda ilaiha abada, yayi niyya, kwakwaran niyya cewa ba zai dawo da aikata wannan laifi ba, ya sallame laifin sansan, ba zai dawo ba. Malam ya ce fa in fuqida ahadu thalathati lam tasihhu tawbatu. Daya daga cikin sharuta guda uku ga, in an rasa daya a ciki, ba samu daya daga cikin sharutan nan a cikin tuban nasa, tuban bata mike ba, tuban bata dace ba, bi ma'ana ba karba ba. To malam ce wa in kanat al ma'siyatu tata'allaqu bi adami, idan laifin da mutum ke so ya tuba daga barinsa, wannan laifin nan yana da alaka da dan adam, ba tsakanin shi da Allah kadai ba. Zunubin laifin da yake yi, da yake so ya tuba daga barinsa, akwai alakan dan adam da wannan laifi. Ina misalin wannan? Mutum zai tuba akan laifin da ya saba yi, hakkokin mutane, amanan mutane suna hannunsa, ya ci kudinsu, ya musu sata, ya musu barna, ya yi musu riba, ya yi maganansu, ya zarge su, ya zage su bayansu, ya yi musu kazafi, ya yi ma bayan Allah kazafi, ya wato ya laka musu karya. To yanzu shi zai tuba. Wannan shine hakkin dan adam yana tare da laifin da mai shi ke so ya tuba daga barinsa. Wannan ne malam ya ce fa shurutuha arba. To sharutan wannan laifi guda hudu ne, ba uku ba. Malam ya ce hadhihi thalatha, guda ukun da malam ya ambata wanda muka karanta ga, banda su na uku ko kuwa na hudu shine wa an yabra'a min haqqi sahibiha, bi mana ya baranta, bi mana ya barra kansa, ya kubuta daga wato hakkin mutane, ya mai da hakkin mutane zuwa gare su, ko ya nemi su yafe masa. Abu ne bai iya biya, to ya nemi a yafe masa. In ko zai iya ya biya, ko nawa ne ya biya. Shine an yabra'a min haqqi sahibiha. Fa in kanat malan, malai ce idan dukiya ne, dukiyar mutane ne yana hannunka, aw nahwi, ko aw nahwahu, ko makamantansa, Raddahu ilai, shi ya mai da abin ya je ba mai shi. Abin da ka doko gashi nan, ka mai da shi ranar tubanka. Abin da ka doko ba shi nan, amma akwai abin da zai maya masa, abin da zai saya matsayinsa, ka je ka biya, wato ka mai da shi, ka mai da gulbinsa abin da zai saya matsayinsa. Wa in kanat hadda qazfin, in kanat hadda qazfin, bi ma'ana idan haddi ne na qazafi, za a yi mai shi bulala 80 saboda ya yi ma wani qazafi, ya laka masa karya ko ya laka masa zina, ce kamar mutum wani mazinaci ne. Na'am, alhali ko ba haka ba ne, domin idan mutum ya ce ma wani mazinaci, ya kamata ya kawo shaidu, in ji Alkur'ani, ya kawo shaidu guda uku, bai kawo ba, ya kamata a yi mishi bulala 80. To she ke kai ma wani kazafi bai sani ba, yanzu zaka tuba. Zaka tuba, yanzu ya kamata ka nemi wato tahalluli, bi mana ya yafe maka, ko kuwa a'a, ka bayyanar da kanka a yi maka bulala 80. Na'am, shine abin da malam ke faɗi daga nan: wa in kanat hadda qazfin wa nahwi makkanahu minhu aw talaba afwa. Bi mana idan haddi ne, kane mai shi ya yi abin da ya janyo masa wato haddi, kamar ya yi ma wani ƙazafi, shi yanzu zai tuba, ya kamata ya ba da dama a yi masa bulala 80, ya fito da kansa, ko kuwa ya nemi a yafe masa. Wa in kanat ghibatan istahallahu minha, idan ghiba ya ma wani, to ya nemi a yafe masa, ya nemi a yafe masa. Bi mana kamar da malamai suka ce, idan ka yi ma mutum giba, ka bata mutum a wajen mutane, ka yi yawo da shi, ka ci namansa danye bayansa, yanzu she kana so ka tuba, abin da ya kamata ka yi shine ɗaya daga cikin ababa guda biyu, in ji malamai suka ce, idan kana da labari ya ji abin da ka faɗa game da shi, yana da labari, to baka da fita sai ka je wurinsa ka kama kafa ka nemi ya yafe maka. Amma bai ji ba, malamai suna cewa kada ka je wurinsa, domin za ka kara ma laifi laifi, za ka kara ma laifi girma. Idan ka je ka ce masa kaman na tallatar da kai a wajen mutane da baci, na je na bata ka a wurin mutane, shi bai sani ba, yanzu yake sani. Ashe manansa daga ranan za a saura ma ana ba shi haƙuri lokaci mai tsawo. Bai ji ba, wai kada ka gaya mishi. To yanzu ya zai in tuba? Abin da za ka yi, malamai suka ce, ka ambace shi da yabo da kirari daga inda ka munana masa yabo, inda ka je ka zarge shi, inda ka je ka zage shi, wuraren da ka je ka zage shi, ka je ka koma wurin, ka je ka yaba masa, ka gane, ka yi masa addu'a, ka roka Allah ya gafarta masa, ka roka masa istighfari, bi ma'ana cewa Allah ya gafarta masa, wato daga tuban giba kenan. Malai ce wa yajibu an yatuba min jami'i dhunub, ya kamata kuma bal wajibi ne mutum ya tuba daga dukkan nau'in zunubi. Allah ya taimaka mana da tuba. Fa in taba min ba'dha sahhat tawbatuhu inda ahli alhaq. Malam ce idan ya tuba daga wasu zunubai, bai tuba daga dukkan su gaba ɗaya ba, malam ce sahhat tawbatu, wato tuban ta mike ta yi, inda ahli alhaqi min dhalika adham, bi mana waɗanda suke da hakkin a kansa game da waɗannan zunubin da ya tuba kai, ta mike, bi mana an karɓa. Wa baki alaihi albaqi, nau'in zunubin da bai yi tuban su ba, su saura suna tare da shi har yau. Mutum yana sata, yana zina, yana cin riba, yana da matsala da iyaye, bai ta'a, bai ladabi, bai tawalu'i ma iyayensa, yana rikici da iyayensa. To shi abin wato zunubi su yi masa yawa, she ce bari in rage su, bari in fara da na iyaye. She nemi iyaye su yafe masa, ya kama kafa sun yafe. She saura ya ci gaba da sata da wato riba da zina da sauransu. Ma'anarsa tubansa ta mike ta ɓangaren da ya tuba, imana tsakaninsa da iyayensa.
Amma laifi ya saura ba da tuba ba ta ɓangaren da bai tuba ba tukuna, kamar sata, kamar zina da makamantansu. Allah ya kiyaye. Malam ce, wa qad tadaharat dalailul kitabi was sunnah wa ijma'ul umma ala wujub at-tauba. Dalilai masu yawa daga littafin Allah Alkur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ijma'i malaman, manya-manyan malamai su dace kaman akan abu, bi ma'ana abu ɗaya, shine malam na cewa kaman ala wujub tauba, bi ma'ana malamai sun dace kamar yadda Alkur'ani ya faɗa, kamar yadda sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, akan cewa wajibi ne dukkanmu mu tuba zuwa ga Allah madauki sarki. Akan wajibin shin tuba akan kowa, Alkur'ani ya faɗa, hadisan manzo Allah sun faɗa. Haka nan ne kuma malamin al'umma sun dace kamar wajibi ne akan dukkan kowa da kowa su tuba zuwa ga Allah madauki sarki. Malam ce ga dalilai daga Alkur'ani. Aya ta farko a cikin Suratul Nur, Ubangiji yana cewa madauki sarki, wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah madauki sarki dukkanku, ya ku taron mu'minai, tsammaninku za ku yi babban rabo, za ku samu babban rabo, za ku rabanta. Bi ma'ana idan kun tuba zuwa ga Allah madauki sarki, za ku samu babban rabo a wajen Allah madauki sarki. Aya ta biyu a cikin Suratu Hud, Ubangiji yana cewa, istaghfiru rabbakum thumma tubu ilai. Ku roka istighfarin Ubangijinku, ku roka Allah istighfari ya gafarta muku kuma ku tuba zuwa gare shi. Bi ma'ana ku hada abu biyun duka, wato a cikin rayuwanku. Bayan haka, ga aya ta gaba a cikin Suratul Tahrim, Ubangiji madauki sarki yana cewa, ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ya ku mu'minai, ku tuba zuwa ga Allah tuba ta gaskiya, tuba na gaskiya, tuba saboda Allah madauki sarki, ba saboda mutum ba. Sayyidina Umar da aka tambaye shi, Allah ya kara masa yadda, me ake nufi da at-taubatan nasuh? She ya ce, radiyallahu anhu, huwa, wato hiya an yatuba thumma la ya'udu ila dhanb. Mutum ya tuba, ya sallame zunubinsa, ya sallame laifin da ya tuba a kai, kuma ba zai dawo a kansa ba. Wannan shine wato tuba na gaskiya. Yace, kama la ya'udu labanu ila dar, kamar yadda idan nono, wato madara ya zubo daga nono, ba zai kuma dawo ba, bi ma'ana ba zai yiwu a dawo da shi ba. Bi ma'ana matukan mai shi ya tuba ba zai dawo a cikin laifin da ya tubansa ba. Wannan shine at-taubatun nasuh. Yana kamar da Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Bi ma'ana ya ku mu'minai, ku tuba zuwa ga Allah madauki sarki tuba ta gaskiya. Malam ce ga hadisi na farko a ƙarƙashin babin nan, babun fit tauba. Malam ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. رواه البخاري. Malam ce wannan hadisi daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Yace, sami'tu, na ji, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa, wallahi inni la astaghfirullah, wallahi ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ina faɗin istighfari, ina rokan Allah da istighfari, astaghfirullah wa atubu ilai. Yace ina faɗin istighfari wa atubu ilai, kuma ina tuba zuwa gare shi, fil yawm, kowane rana, akthar min 70 marra, fiye da so 70. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa yayi magana ba shi ya rasa da Allah ba, kuma mu'minai su yadda, Allah ya sa muna cikin mu'minai. Amma duk da haka shi yake wallahi, yace wallahi, saboda ya ƙarfafa abin da zai faɗa, kuma ya tabbatar da abin da yake faruwa a cikin rayuwarsa, saboda mu yi koyi. Cewa bai yadda ba wani rana ya kare ba da ya faɗi astaghfirullah alazim fiye da so 70 ba. Astaghfirullah wa atubu ilayhi so 70, yace ma fiye da 70 kowane rana. Wanda yake shine manzo Allah an gafarta masa zunubansa na gaba da baya. Idan zai yi manzo Allah sallallahu alaihi a cikin rayuwarsa yayi wasu kurakurai, wato a cikin rayuwarsa nan gaba, to an yafe, na baya ma an yafe.
Amma duk da haka shi yana faɗi astaghfirullah wa atubu ilai so 70 har da baya, bi ma'ana yana faɗi fiye da so 70 kowane rana. Ashe ma'anansa karantarwa ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa gare mu cewa mu da ba ma faɗi batunmu ba, mu yawaita faɗi astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim. Ko da yaushe muna faɗi, ko rana muna faɗi astaghfirullah alazim. Akalla mutum ka faɗi so 100 kowane rana, kamar yadda hadisi na gaba zai karantar. Wannan hadisi malam ya ce rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Malam ya ce wa an al-Aghar bin Yasar al-Muzani radiyallahu anhu قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس، توبوا إلى الله واستغفروه، فإني أتوب في اليوم 100 مرة. رواه مسلم. Wannan hadisi malam ya ce daga sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ce masa Al-Aghar bin Yasar Al-Muzani, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah madauki sarki, wastaghfiruhu, ku roka gafara, kuna masu faɗi astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Yace fa inni atubu fil yawmi 100 marra, ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina tuba zuwa ga Allah madauki sarki a kowane rana so 100. Idan manzo Allah na tuba zuwa ga Allah so 100, to ashe manansa ni da kai ya kamata mu fi haka, ya kamata mu yawaita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi haka ne saboda ya karu daraja a wajen Allah madauki sarki, ba saboda ya tara zunubai da yawa ne yake tuba yake faɗi astaghfirullah so 100 kowane rana ba. A'a, saboda ya karu daraja a wurin Allah madauki sarki, kuma ya karantar da ni da kai, ya karantar da sahabbansa radiyallahu anhu, ya karantar da ni da kai, mu mu karantar da yan bayan mu, kamar yadda ya ce tasma'una wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman yasma'u minkum. Ku saurara, an saurare ku wata rana. Bi ma'ana ya karantar, an karantar da mu, an karantar da yan baya, har an karantar da mu. Haka nan ne mu ma za mu karantar da yan bayan mu. Shi yasa she mu karantar da wato yan gida, mu karantar da yan waje cewa mu yawaita faɗin astaghfirullah wa atubu ilai. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ce ni kowane rana ina cewa astaghfirullah wa atubu ilaihi fiye da so 70. Hadisi na biyu ya ce so 100. Ashe manansa ya kamata mu da ni da kai mu yawaita faɗin astaghfirullah wa atubu ilai. Bayan haka malam ya ce wa an Abi Hamzata Anas bin Malik al-Ansari, khadim Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لله أفرح بتوبة عبده من أحدكم سقط على بعيره وقد أضله في أرض فلات. متفق عليه. وفي رواية لمسلم: لله أشد فرحا بتوبة عبده حين يتوب إليه من أحدكم كان على راحلته بأرض فلات فانفلتت منه وعليها طعامه وشرابه فأيس منها، فأتى شجرة فاضطجع في ظلها وقد أيس من راحلته، فبينما هو كذلك إذا هو بها قائمة عنده، فأخذ بحطامها، ثم قال من شدة الفرح: اللهم أنت عبدي وأنا ربك. أخطأ من شدة الفرح. Malam ce wannan hadisi daga Abi Hamza, wanda yake shine Anas bin Malik, kuma Anas bin Malik al-Ansari mutum Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya hijira zuwa Madina, she uwar wato Anas ta kawo shi, ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: ya Rasulallah, hada Anas bin Malik yakhdimuk. Wannan shine Anas dan Malik, na kawo shi domin ya dinga diba maka ruwa, yana maka hidima, yana ɗaya daga cikin yaran gidanka, wato ya samu alfarman rayuwa a cikin gidanka mai albarka. Daga nan Anas bin Malik ya shiga sahun gaba a cikin tarihi daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya samu daman rawaitowa hadisi ko hadisai masu yawa, hal ana lissafta shi daga mukthirin, wato waɗanda suka rawaito hadisai masu yawa daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Khadimi ne a cikin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, lallahu afrahu bi taubati abdihi min ahadikum. Wallahi, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya fi murna da jin daɗi da tuban bawansa daga wani mutum daga cikinku wanda yake sakata ala ba'iri, ya iske dabbansa ko kuwa ya iske rakumansa, bi mana bayan rakuminsa ya bace, hal kamar da hadisi zai koro, hal ya yanke sammani yana gan zai mutu saboda inda rakumin ya bace a cikin desert, kuma abincinsa da abin shansa yana kan rakumi, rakumin ya bace, ya nemi ya rasa, ya zo ƙarƙashin itace yana jira wato mutuwa, domin ba abinci, ba abin sha, kuma ba dabba a hau a bar wurin, kuma akwai nisa sosai da a taka zuwa ga inda za a je a samu abinci. Sai ya yanke tsammani ya saura jiran mutuwa a ƙarƙashin itace, kamar da hadisi zai koro. Yasa daga nan hadisi yana ce mana Allah ya fi murna, ya fi jin daɗi idan bawansa ya tuba zuwa gare shi. Murnansa da jin daɗinsa ya fi yawa, ya fi sanani da wancan mutumin da ya sinti wato rakuminsa. Wa qad adallahu fi ardi falat, a lokacin da rakumin ta bace masa ko ya bace masa a cikin kasan nan falat na wato na desert mai faɗi mai girma. Mana ce hadisi na muttafaqun alai, wato a wannan riwaya ƙarshen hadisin kenan. Bi mana Allah ya fi murna, ya fi jin daɗi idan mun tuba, yana jin daɗi, yana murna fiye da wanda ya sinta rakuminsa, ya samo rakuminsa bayan ta bace masa, har ya yanke tsammani kamar zai mutu ne. To yanzu gashi nan dabba ta dawo gare shi. Shi yasa malam ya ce wa fi riwayatin li Muslim, a cikin wata riwaya na Imam Muslim, Imam Muslim ya ce ya rawaito daga malamansa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, lallahu ashaddu farhan, Allah ya wallahi ya fi sananin murna bi taubati abdihi, da tuban bawansa idan bawansa ya tuba, hina ya tuba ilai, bi mana a lokacin da bawansa yake tuba zuwa gare shi, min ahadikum, daga dayanku wanda yake kana ala rahilatihi bi ardi falat, ya kasance akan abin hawansa, akan dabbansa, abin hawansa a cikin desert, fanfalatat minu, sai ta kubce masa, dabban nan ta kubce masa, wa alaiha ta'amuhu wa sharabu, kuma akwai abincinsa da abin shansa akan dabban nan. Hal ƙarshe fa ayyisa minu, ya yanka tsammani cewa ba zai same ta kuma ba, ba zai samu dabba ba, balle ya samu abincinsa. Fa ata shajaratan, ce ne ma wata itaciya, fattaja fi dhilliha, ya je kwanta a ƙarƙashin inuwan itaciyan yana jiran mutuwa. Wa qad ayyisa min rahilatihi, alhali ko ya yanke tsammani cewa zai samu dabban nasa ta dawo masa. Fa bainama huwa kadhalik, a lokacin da yake cikin wannan yanayi, cikin wannan hali yana jiran mutuwa, na'am, idha huwa biha, she ga ta nan dabba Allah ya dawo da ita, qa'imatan inda, tana sai kusa da shi. Na'am, fa akhadha bi hitamiha, she ya kama ijiyanta, ya kama lizaminta. Thumma qala min shiddatil farh, saboda sananin faraha da murna, Allah ya dawo masa da dabba, Allah ya dawo masa da abinci, Allah ya yaye masa kuncinsa da masuwansa, ashe ba zai mutu ba tukuna, bi ma'ana ashe akwai sauran rayuwa. Sai ya ce Allahumma anta abdi, ya ce Allah ke ni bawana, wa ana rabbu, kuma ni ne ubangijinka. Ya yi kuskure saboda sananin murna. To daga nan muke fahimta Allah yana murna, yana jin daɗi idan mun tuba zuwa gare shi. Yani idan mun ce ta gaskiya astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah alazim wa atubu ilai, bana kana dawo ma Allah, kana koma ma Allah madauki sarki da tuba da istighfari, to Allah na murna matukan tuban nan na gaskiya ne. Kuma Allah na murna fiye da kowa da kowa. Kamar da hadisi ya yi misali, irin wannan mutum wani irin murna zai yi, hal saboda sananin murna ya yi kuskure yana ce ma Allah, Allah kai bawana ne, ko Allah kai ni bawana, saboda sananin murna. Kuma daga darasin shine idan mutum ya yi kuskure ya faɗe ta kalima ta kahurci, an yafe masa, rahma Allah madauki sarki.
Domin idan da hankalinsa ba da ya manta ba, in ya ce ma Allah, ya Allah, kai bawana ne, bi ma'ana ya ce ma Allah shi Allah bawan shi ne, ya kahurta, ya kahurta, shakka babu. To amma da yake ya faɗe ta akan kuskure, ya faɗe ta ba da sanin shi ba, an yafe masa. Rahma Allah madauki sarki. Kuma hadisi yana karantar da mu cewa Allah madauki sarki yana murna. Kamar yadda Allah yake hushi, Allah baya bakin ciki, ya fi ƙarfin wannan, amma Allah na hushi, yana murna da bawansa, yana murna da aikin bayinsa, kamar yadda yake hushi da wasunsu. Allah ya kiyaye mu da hushin Allah madauki sarki. Allah ka samu dace da rahmanka. Shi sa wannan hadisi yana karantar da mu cewa Allah yana da siffofi irin waɗannan siffofi, yana siffantuwa da murna, yana siffantuwa da wato hushi, kamar yadda yake siffantuwa da murna, kuma ya fi kowa murna idan an kyautata bauta. Amma ba saboda Allah madauki sarki yana bukatan bautan kowa, na'am, shi sa yake murna idan mun kyautata bauta ko mun kyautata yi. A'a, Allah baya kyautata, bi ma'ana baya bukatan kyautatawanka, shi dai yana jin daɗi, yana murna saboda ka mike, ya samu ya karrama ka. Bi ma'ana Allah na so ya karrama ka. Da haka in ka yi dalilin a karrama ka, a saka maka, a yafe maka, a shigar da ke aljanna, yana murna don wannan. Kamar yadda yake hushi idan ka, wato an same ka kana mai aikata abin da zai sa hushin Allah ya tabbata a kanka, bi ma'ana ba za a yafe mai shi ba, a shiga da shi aljanna, a jefa shi, wato ba za a yafe masa a shigar da shi aljanna, shi da ƙarshe a jefe shi a cikin wuta. To Allah yana hushi don wannan, subhanahu wa ta'ala. Bayan wannan, shi malam ya ce, wa an Abi Musa Abdullahi ibn Qais al-Ash'ari radiyallahu anhu, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, inna Allah ta'ala yabsutu yadahu bil-layl liyatuba musii'un nahar, wa yabsutu yadahu bin-nahar liyatuba musii'ul layl, hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Wannan hadisi daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah ta'ala, lalle Allah madauki sarki, yabsutu yadahu bil-layl, yana shimfida hannunsa a cikin dare. Bi ma'ana wannan karin magana ne yana nuna Allah madauki sarki wato rahmansa tana da faɗi, yana jiran mu bayinsa da rahmansa a cikin dare, yana mai shimfida hannunsa, mai buɗe hannayensa masu alfarma, masu daraja, liyatuba musi'un nahar, saboda mai laifi a cikin yini, wanda ya yi laifi ya saba ma Allah da rana, ya tuba a cikin dare, a gafarta masa, a karɓa masa. Ka duba rahman Allah madauki sarki. Mutum ya yi laifi da rana, a cikin dare Allah na jira tubansa. Da ya so, shi ya baka mintoci baka tuba ba, shi kenan shi ya aiko maka da jan kunne. Amma rahmansa shi ya jinkirtar da kai har cikin wato cikin dare ma baka tuba ma, har wa yau bai azabta ka ba. Yana baka dama, yana baka dama. Ya kamata mu gane cewa ba daman nan ya kamata mu ribance shi, mu yi amfani da shi. Allah na ƙyale mu ba saboda ya yafe ba, ba dalilin ya yafe. Yana ƙyale mu ne ya ba mu daman mu tuba ta gaskiya, a karɓa mana, a yafe mana. Allah madauki sarki yabsutu yadahu bil laili, yana shimfida, yana buɗe hannunsa domin ya yalwata mana rahmansa a cikin dare, yana jira tubanmu. Saboda masu laifi da rana, masu laifi da rana, ni da kai kenan, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana. Allah na buɗe hannayensa a cikin dare saboda ya karɓa mana tubanmu mu da muka saba masa da rana. Wa yabsutu yadahu bin nahar, kuma yana shimfida hannayensa, yana buɗe su da rana, liyatuba musi'ul layl, saboda masu laifi a cikin dare su tuba da rana a karɓa musu. Allah na yi haka yau da kullum, yau da kullum, baya hutawa, don Allah baya gajiya. Allah baya gajiya, subhanahu wa ta'ala. Wa ma massana min lughub. Allah madauki sarki da ya halicce sammai da kasa, gajiya ma bata kusa da ta same shi ba. Allah baya gajiya, shi yasa yana aiki yau da kullum, saboda ya yafe mana, ya yi jin kai gare mu. Aikin nasa, koko daga cikin ayyukan nasa, shine yana buɗe hannayensa domin ya karɓa mana tuba. Yana yin haka da dare saboda laifukanmu da muka yi su da rana, a karɓa mana, a yafe mana idan mun tuba. Yana yi haka kuma wato da rana saboda masu laifin a cikin dare su tuba a karɓa musu. Allah na yi haka yau da kullum hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha, har rana ta hudo daga mafadinta. Bi ma'ana idan ranan ta hudo, wato daga wurin faduwanta ya kare, wannan aiki na Allah ya sayar da shi, ya daina karɓan tuba. Bi ma'ana ana karɓan tuba ne saboda wato duniya bai kawo ƙarshe ba. Na'am. Ran da ake gan alamomin tashin kiyama, ran da za a gan alamomin, manya-manyan alamomin tashin kiyama, rana ta hudo ta wurin faduwanta, ya kare, ba karɓan tuba. Kisa hadisi ya ce Allah na yi haka hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha, har ran da rana za ta hudo daga wurin faduwanta. Malam ce hadisi na rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man taba qabla an tatlu ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alaihi. Wato wannan hadisi yana karantar da mu farko dai daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man taba qabla an tatlu ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alaihi. Duk wanda ya tuba daga gabanin rana ta hudo daga wajen faduwanta, bi ma'ana randa, kamar da hadisi ya karantar cewa ko da yaushe idan rana ta faɗi, sai ta je ta yi sujida a ƙarƙashin al'arshin Allah madauki sarki, tana neman izinin Allah madauki sarki ya ba ta dama ta ci gaba da aiki, ta sake fitowa daga wurin fitowanta gobe, har dai ran da Allah zai hana ta gudanar da aikinta, bi ma'ana ci gaba da aikinta, ya ce mata aikinki ya kare, koma ki hudo, ki fito ta wurin faduwanki. Ba hanya ki sallake, ki je ki hudo ko ki fito ta irin, wato ta inda kika saba fitowa da shi, ta ɓangaren da kika saba fitowa. Yanzu za ki koma ki je ki fito ta inda kika faɗi ma. Kani, to wannan babban alama kenan na tashin kiyama, ranan ba karɓan tuba. Shine hadisi yake man taba, duk wanda ya tuba, qabla an tatlu ash-shamsu min maghribiha, daga gabanin rana ta hudo daga maghrib, daga wurin faduwanta, taba Allahu alaihi, Allah ya karɓa masa. Mafhumul mukhalif shine duk wanda ya tuba bayan rana ta hudo daga wurin faduwanta, ba karɓa masa. Allah ya kiyaye. Shi sa ashe ma'anansa tuban ba jinkirtar da ita. Tuba ana tuba ne yau da kullum, kuma tuba a yi ma Allah gaskiya, bi ma'ana mu yi ma kawunan mu gaskiya, don Allah ba ya masa karya. Domin idan mutum ya yi tuba na karya, Allah ya sani. Shi yasa a tuba na gaskiya, a tuba saboda Allah, a tuba ba saboda wani romo ba, a tuba ba saboda don a rude wasu mutane ba, amma a tuba saboda sakayya daga Allah, a tuba saboda tsoron azaban Allah, a tuba saboda tsoron Allah madauki sarki. Malam ya ce wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Bayan haka shi malam ya ce, wa an Abi Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله عز وجل يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Wannan hadisi malam ya ce daga Abi Abdurrahman, wanda yake shine Abdullahi bin Umar, Sayyidina Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yadda da shi da ubansa, Allah ya kara musu yadda. Yace anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, qal, ya ce, inna Allah azza wa jal, lalle Allah madauki sarki, yaqbalu tawbatal abd, yana karɓan tuban bawansa, ma lam yugharghir, daga tun wato lokacin da wato rai bata kai ga makongoro ba. Idan rai bai kai ga makongoro ba, tuba karbabbe ne. Ma'anansa, Wato tuba idan an yi ta a ranar da rai ya kai ga makongoro. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال رب إني، قال إني تبت الآن، قال إني تبت الآن. Bi ma'ana babu karban tuba ga wanda yake aikata ko waɗanda suke aikata ayyukan banza idan mutuwa ya kai gare su ko ya kai ga ɗayansu. Qala inni tubtu al'an, shi mai shi ce yanzu da shi ya tuba, saboda ya ga mutuwa, ya ga mutuwa, mala'ikan mutuwa ya shigo, to lokacin ba karban tuba, in ji hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam. Yasa idan rai ta kai ga makongoro, bi ma'ana gargara kenan, rai ta kai ga makongoro, ba karban tuba a ranar nan. Shi yasa ya kamata mutum ya yawaita tuba kuma ya ma kansa gaskiya a cikin tuban nasa daga gabanin ranar mutuwa ya kai, saboda idan ranar mutuwa ya kai, wato har rai ta kai ga makongoro, to baya son tuba kuma, lokaci ya wuce. Haka nan ne idan azaban Allah ya taso, Allah ya kiyaye. Falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billahi wahda. Na'am, bi ma'ana a lokacin da azaban Allah ya kai, sai suka ce sun imani da Allah madauki sarki. Wa kafarna bima kunna bihi mushrikin. Na'am, mun rabu da, mun nisanci duk abin da muke shirka da shi. Allah ya ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Imaninsu ba zai musu amfani ba a lokacin da azaban mu ya zo musu. Yana idan Allah ya turo azaba ta duniya saboda zunubin da mutane ke ciki, tuba a ranar bai da amfani. Bi ma'ana azaba ya zo saboda laifi da ake ciki, kuma azaban ya zo ya tafi da su lahira. Babu tuban a ranar, babu ana karban tuba a ranar nan. Tuba ba ta da amfani a ranar nan. Shi yasa wannan babi ta tuba gargadi ne zuwa gare mu, mu duka mu yawaita tuba zuwa ga Allah madauki sarki, kuma mu yi ma Allah gaskiya, mu yi ma kawunan mu gaskiya, kuma Allah baya masa karya, ce da ai masa gaskiya dole dole, saboda in ka yi ma Allah karya, ka yi ma kanka, domin karya ba zai je ko ina ba a cikin sha'anin Allah madauki sarki, shi da kawai ka yi ma kanka karya. Shi yasa matukan ba za a yi ma Allah karya ba, kuma kai ba za ka yi da ka yi ma kanka karya ba, to shi da ka yi gaskiya, saboda ka sira duniya da lahira, ka sirar da kanka, kuma ka sira a gaban Allah madauki sarki a ranar kiyama. Shi yasa idan amanan mutane suna hannunmu, mu kokarta mu mai da su. Malamai suna ce mana, idan ka doko su ba su sani ba, sai za ka tuba, ka koma da su ba su sani ba, inda ka iya. In ba ka iya, ka je ka yi musu kyauta, kyauta niyanka ke kana biyan abin da ka doko ba su sani ba, amma ka zo da kyauta a yau. Misali, mutum ya sato kuɗi ko ya sato wani abu, sai ya mai da shi kuɗi ya je ya yi kyauta a yau, yana mai da abin da ya sato, amma ta kuɗi, bi ma'ana kana biyan abin da ka doko, amma wato da niyan kana biyan, amma kana gaya musu cewa kai kyauta ka zo da shi. Domin ka gaya musu cewa rannan abu kaza ni na ɗauka, yau na zo in biya, ai ba za a karba ba, duka za a yi maka a ranan, bi ma'ana ranan za a ce za a gane ashe ga barawonmu. Ranan ba batun a karbi hannunka abin da ka zo da shi ba, shi da kawai a kama barawo. Jama'a, na jin ƙarshen darasinmu kenan na yau. Muna roƙon Allah ya karba mana, ya taimaka mana, ya sa don shi muka yi, subhanahu wa ta'ala. Masu taimaka mana mu samu wannan dama ta wazi, muna daki muna faɗi, ana jin can nisa. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya taimake su. Annujum wato Online TV, muna roƙon Allah madauki sarki nan gaba ya bunkasa a cikin yanayin da muke ciki na Annujum Online TV. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙon Allah mu fi haka nan gaba. Waɗanda suke akan Annujum Online TV, Allah kai ka san su, mun san kaɗan daga cikin su, kuma kai Allah kai ka fi sanin kowa da kowa da bukatan kowa, Allah ka biya musu bukatunsu. Dukkanmu mutane Annujum TV ne, Ubangiji Allah madauki sarki ya biya mana bukatunmu, ya cika mana Wato niyoyin mu ta alkhairi. Ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya. Marigayen mu Allah ya sa su huta. Babba yayan mu wanda Allah ya masa rasuwa kwanakin baya, wanda ke mai suna Sheikh Musa Agoro, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.